Jama'a, don Allah don annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta wato ainihin Viral Kannywood, mai watsa shirye-shiryenta a kan manhajan YouTube da kuma a shafin Facebook. Muna yi muku fatan alkhairi, muna muku maraba da zuwa. Maudu'inmu na yau zai duƙufa ne akan jaruma Maryam Yahaya da kuma jarumi Adam A. Zango. Ku biyo mu a sannu ku sha labari. Jaruma Maryam Yahaya tana daga cikin matasan jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood masu kan sharafinsu a daidai wannan lokaci. Sannan idan ba za ku manta ba, fim ɗin jaruma Maryam Yahaya na farko shine wato Mariya, wanda aka yi a shekarar 2020 kenan, a lokacin da aka haɗa ta acting da sabon jarumi kuma mawaƙi, wato ainihin Umar M. Sharif. To daga nan, tun daga wannan lokacin jaruma Maryam Yahaya take ta kwaɗayin ta haɗu da irin manyan jarumai kamar irin su Adam A. Zango da dai sauransu. Bayan jaruma Maryam Yahaya ta kammala ɗaukan shirin fim ɗin Mariya da Umar M. Sharif, to sai Allah Subhanahu wa ta'ala mai komai mai komai, mai kowa mai komai ya jarabce ta da wani rashin lafiya, wanda ta yi wannan rashin lafiyan a shekarun baya, kusan mu ce a shekarar 2022 ne ta yi wannan rashin lafiya, wanda ta rame sosai, wanda ta zama kamar wata skeleto. Ko kai mai komai rashin imaninka, idan ka kalle ta a wannan lokaci, to fa Maryam Yahaya sai ta baka tausayi. Allah da ikonsa kuma sannu a sannu sai gashi Maryam Yahaya tana ta recovery, tana dawowa da wato ainihin nagartarta na baya. Allah dai ya ba ta lafiya a cikin sabuwar shekarar 2023, ta kuma dawowa masana'antar domin a ci gaba da damawa da ita kamar yadda aka saba a baya. Bayan dawowan jaruma Maryam Yahaya daga rashin lafiya, tana ta kwaɗayin a haɗa ta acting da jarumi Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango dai kowa ya san wane ne shi, ko da ban muku bayani ba kuma kun san wane ne jarumi Adam A. Zango. To Allah da ikonsa a 'yan kwanakin nan Yakubu Muhammad, a producer fim ɗin nan na Allura Cikin Ruwa, ya ɗauko Maryam Yahaya ya kuma ɗauko jarumi Adam A. Zango ya haɗa su a cikin fim ɗin. Sannan kuma bugu da ƙari, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai waƙa, bidiyon waƙa da jaruma Maryam Yahaya da kuma jarumi Adam A. Zango suke kan ɗauka a halin yanzu haka, kuma mu ce muku an gama ɗaukan shi, ba a dai gama editing ba. Insha Allahu cikin sabuwar shekarar da za mu shiga za a sakar muku wannan wato ainihin waƙa da jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Maryam Yahaya suka ɗauka.
To a taƙaice dai, mafarkin jaruma Maryam Yahaya ya zama gaskiya a wannan karan, ko mu ce a cikin wannan shekarar tamu ta 2024 ɗin nan, Maryam Yahaya ta samu daman yin fim da jarumi Adam A. Zango kamar yadda take muradi. Kuma bugu da ƙari ma akwai wani waƙa da suke shiryawa wanda za a saki a sabuwar shekarar da za mu shiga insha Allahu. Wannan waƙa waƙa ce wacce za ta nishaɗantar da ku, ta faɗakar da ku, kuma kusan mu ce magana ta gaskiya kun jima ba ku ga irin wannan shooting ɗin waƙa ba. Maganan gaskiya sai dai mai fatan Allah dai ya kai mu lokacin lafiya, Allah ya sa mu ga sabuwar shekarar nan da yi lafiya. Amma insha Allahu mun tabbata jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Maryam Yahaya za su nishaɗantar da ku, za su kuma faɗakartar da ku a wannan sabuwar waƙa tasu da za su saki.
Darussa guda biyu da Maryam Yahaya ta koyar da mu shine na farko, a duk abin da kake nema, to na farko ka yarda da Allah.
Ka kuma yi aiki tuƙuru, in sha Allahu Subhanahu wa ta'ala Allah zai wadata ka da wannan abun a kwana a tashi. Ko da bai baka shi akan lokaci ba, in sha Allahu a kwana a tashi in dai ka duƙufa kana aiki tsakaninka da Allah, ka riƙe gaskiya, to in sha Allahu Allah zai cika maka wannan muradin. Sannan darasa na biyu haka shi ma, cuta ba mutuwa ba. Lallai cuta ba mutuwa ba. Duk yanda ka kai ga rashin lafiya ko ma wace irin rashin lafiya ce, in dai ana magani ana haɗawa da addu'a, in sha Allahu Allah zai ba da lafiya sannu a sannu. In dai ba ta mutuwa ba ce za a tashi. Mun gode sosai da kallon tashar mu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Jama'a, don Allah don annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta wato ainihin Viral Kannywood mai watsa shirye-shiryenta a kan manhajan YouTube da kuma a shafin Facebook. Muna yi muku fatan alkhairi, muna muku maraba da zuwa. Maudu'inmu na yau zai duƙufa ne akan jaruma Maryam Yahaya da kuma jarumi Adam A. Zango. Ku biyo mu a sannu ku sha labari. Jaruma Maryam Yahaya tana daga cikin matasan jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood masu kan sharafinsu a daidai wannan lokaci. Sannan idan ba za ku manta ba, fim ɗin jaruma Maryam Yahaya na farko shine wato Mariya, wanda aka yi a shekarar 2020 kenan, a lokacin da aka haɗa ta acting da sabon jarumi kuma mawaƙi wato ainihin Umar M. Sharif. To daga nan, tun daga wannan lokacin jaruma Maryam Yahaya take ta kwaɗayin ta haɗu da irin manyan jarumai kamar irin su Adam A. Zango da dai sauransu. Bayan jaruma Maryam Yahaya ta kammala ɗaukan shirin fim ɗin Mariya da Umar M. Sharif, to sai Allah Subhanahu wa ta'ala mai komai mai komai, mai kowa mai komai ya jarabce ta da wani rashin lafiya, wanda ta yi wannan rashin lafiyan a shekarun baya, kusan mu ce a shekarar 2022 ne ta yi wannan rashin lafiya, wanda ta rame sosai, wanda ta zama kamar wata skeleto. Ko kai mai komai rashin imaninka idan ka kalle ta a wannan lokaci, to fa Maryam Yahaya sai ta baka tausayi. Allah da ikonsa kuma sannu a sannu sai gashi Maryam Yahaya tana ta recovery, tana dawowa da wato ainihin nagartarta na baya. Allah dai ya ba ta lafiya a cikin sabuwar shekarar 2023 ta kuma dawowa masana'antar domin a ci gaba da damawa da ita kamar yadda aka saba a baya. Bayan dawowan jaruma Maryam Yahaya daga rashin lafiya, tana ta kwaɗayin a haɗa ta acting da jarumi Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango dai kowa ya san wane ne shi, ko da ban muku bayani ba kuma kun san wane ne jarumi Adam A. Zango. To Allah da ikonsa a 'yan kwanakin nan Yakubu Muhammad, a producer fim ɗin nan na Allura Cikin Ruwa, ya ɗauko Maryam Yahaya ya kuma ɗauko jarumi Adam A. Zango ya haɗa su a cikin fim ɗin. Sannan kuma bugu da ƙari, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai waƙa, bidiyon waƙa da jaruma Maryam Yahaya da kuma jarumi Adam A. Zango suke kan ɗauka a halin yanzu haka, kuma mu ce muku an gama ɗaukan shi, ba a dai gama editing ba. In sha Allahu cikin sabuwar shekarar da za mu shiga za a sakar muku wannan wato ainihin waƙa da jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Maryam Yahaya suka ɗauka. To a taƙaice dai mafarkin jaruma Maryam Yahaya ya zama gaskiya a wannan karan, ko mu ce a cikin wannan shekarar tamu ta 2024 ɗin nan, Maryam Yahaya an ta samu daman yin fim da jarumi Adam A. Zango kamar yadda take muradi. Kuma bugu da ƙari ma akwai wani waƙa da suke shiryawa wanda za a saki a sabuwar shekarar da za mu shiga in sha Allahu. Wannan waƙa waƙa ce wacce za ta nishaɗantar da ku, ta faɗakar da ku, kuma kusan mu ce Magana ta gaskiya, kun jima ba ku ga irin wannan shooting ɗin waƙa ba. Maganan gaskiya, sai dai mai fatan Allah dai ya kai mu lokacin lafiya, Allah ya sa mu ga sabuwar shekarar nan da yi lafiya. Amma in sha Allahu mun tabbata jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Maryam Yahaya za su nishaɗantar da ku, za su kuma faɗakantar da ku a wannan sabuwar waƙa tasu da za su sake.
Darussa guda biyu da Maryam Yahaya ta koyar da mu shine na farko, a duk abin da kake nema, to na farko ka yarda da Allah, ka kuma yi aiki tuƙuru. In sha Allahu Subhanahu wa ta'ala Allah zai wadata ka da wannan abun a kwana a tashi ko da bai baka shi akan lokaci ba. In sha Allahu a kwana a tashi in dai ka duƙufa kana aiki tsakaninka da Allah, ka riƙe gaskiya, to in sha Allahu Allah zai cika maka wannan muradin. Sannan darussa na biyu haka shi ma, a cuta ba mutuwa ba. Lallai cuta ba mutuwa ba. Duk yanda ka kai ga rashin lafiya ko ma wace irin rashin lafiya ce, in dai ana magani ana haɗawa da addu'a, in sha Allahu Allah zai ba da lafiya sannu a sannu in dai ba ta mutuwa ba ce za a tashi. Mun gode sosai da kallon tashar mu. Allah ya saka muku da alkhairi.